Da sake zuwa wani aji na koyon Turanci. A wannan bidiyon za mu mai da hankali ne akan wasu phrases wanda suna da muhimmanci. Sabida haka yana da kyau mutum ya tsaya daga farkon bidiyon nan har ƙarshen shi domin amfana da shi. Sabida zan taɓo wasu abubuwa wanda an san su, amma nan da za a zauna a tambayi mutum sai ka ga yana inda idan faɗan ainihin abun. To ku biyo mu a cikin wannan shiri da za mu ci gaba muna kawowa, muna bayani ɗaya bayan ɗaya wanda zai taimaka mana wajen ƙirƙiro abun kuma da iya faɗan abun a lokacin da kake buƙata, a duk lokacin da ka buƙace shi. So kada ku manta ku follow mana. So na farko yanzu, idan mutum yana jin yunwa, kun ga abu ne mai sauƙi ko? Aka ce kana jin yunwa da Turanci, ya za ka faɗa? Abu ne mai sauƙi kuma abu ne wanda ko da yaushe kana buƙatan shi. Shi yasa muke so mu kawo wa'innan ƙananan abubuwan. Za ka iya cewa "I am hungry." I am hungry. I'm hungry yana nufin ina jin yunwa da Turanci. Simple. Ka daina ɗaukan, wato kun san menene abu da Turanci? Yana buƙatan kawai ka daina tunanin sai ka yi wani tunanin babban tunani kafin ka faɗa abu. Ƙaramin ƙananu ƙananun abubuwan da za ku dinga mai da hankali a kai. Idan har ka iya ƙananun, to manyan ma za su zo a hankali, za ka replace nasu da wa'innan. So I'm hungry za ka ce kawai shine ina jin yunwa. I'm hungry. Ina jin yunwa. To idan ƙishi kake ji kawai za ka ce "I am thirsty." Thirsty. I am thirsty. Ina jin ƙishi, ƙishi na ruwa kenan. So yanzu kana gida ne, maybe ba ga wayanka ba, kana so ka ce ina wayanka yake, ina wayata? Za ka ce "Where is my phone?" Where is my phone? Where is my phone? Ina wayata yake? Ina wayata ce? Ina ne wayana yake? Shine "Where is my phone?" Ka tambayi kowa in kana neman wayanka. Sannan misali yanzu kana so ka ci abinci. Abu mafi sauƙi kawai za ka ce "I want to eat." Ba ma sai ka sa food ɗin ba. Eat wannan yana nufin abu ne da ci da baki, abinci. So I want to eat. Ina son ci. Ina son ci abinci. I want to eat food. Ina son ci abinci. In ka ga wannan bai ma ba, za ka ƙara food a gaba. Ina son ci abinci. I want to eat food. Ina so na ci abinci. Kun ga wannan abu ne wanda kullum, kusan kullum kana buƙatan shi. Ina so duk abin da za mu koya ya zamanto kana practicing nashi. So misali yanzu kuma kun zo wani abu ne za ku koma, kana so ku koma gida. So za ka yi cewa "Let's go home." Mu tafi gida shine let's go home. Let's go home. Let's go home. Mu tafi gida. Let's go home yana nufin mu tafi gida. Kun gane? So idan ba abinci kake buƙata ba, ruwa kake buƙata fa, za ka ce "I need water." I need water.